الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 28 ko da tara ga watan Al-Muharram, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 3 ga watan 8 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine zama na 146 a cikin surar, shine kuma majalisi na 373 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 188, faɗin Allah ta'ala: la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce: la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'azab wa lahum azabun alim. Wannan ayar tana da asbabun nuzul da malamai suka ambata. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, yake cewa annaha nazalat fil munafiqin. Ayar ta sauka ne tana magana akan munafikai. Kanu yatakhallafuna anil ghazwi bil ma'azir, sun kasance suna kin fita yaƙi tare da wasu uzurruka da suke gabatarwa na ƙarya. Fa yaqbalu minhum an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya karɓi hanzarinsu idan sun gabatar. Wa yuhibbuna an yuhmadu bi anna lahum niyyatal mujahidin, to sai su riƙa son a yabe su da abin da ba su aikata ba, cewa ai su ma suna da niyya ta mayaka, da haka su ma ladan su ɗaya da mayaka, tunda suna da niyya, uzuri ne ya hana su fita. To kaga su ba su fita yaƙin ba kuma ba tare da wani uzuri ba, amma sai su zo su gabatar da uzuri na ƙarya. Idan sun karɓi hanzarin, an karɓi hanzarin su kuma sai su buƙaci a riƙa yaban su da wannan, cewa su ma ai suna da ladan niyya ta fita jihadi. Sannan kuma Bukhari ya fitar da wani hadisi shi ma daga Marwan bin al-Hakam. Wata rana ya ce wa mai tsaron kofarsa, ya ce masa: "Izhab ya Rafi", sunansa Rafi, ya ce: "Izhab ya Rafi ila Ibn Abbas, je ka wajen Abdullahi ibn Abbas, faqul, sai ka ce masa, la in kana kullu mri'in fariha bima ata wa ahabba an yuhmada bima lam yaf'al mu'azzaban lanu'azzabanna ajma'un." Yace je ka tambayi Abdullahi ibn Abbas cewa ka ce masa idan ya kasance kowane mutum ya yi farin ciki da abin da ya aikata kuma ya so a yabe shi da abin da bai aikata ba, za a yi masa azaba. To ka ce kenan mu duka sai an yi mana azaba, domin wani ɗabi'a ce da za ka same ta a tare da kowa. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce: "Wa malakum wa lihadi?" Ya ce: "To ai me ya dame ku da wannan? Ma'ana wannan ai bai shafe ku ba. Inna ma da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Yahuda, manzo Allah ya kira wasu Yahudawa ne."
Fasa'alahum an shay'in, sai ya tambaye su game da wani abu, fa akhbaruhu bi ghairihi, sai suka bashi labarin wani abu wanda ba shi ba, sai suka ba wa manzon Allah labarin abin da ba shi ba. Fa arauhu annahum qad istahmadu ilayhi, to sai suka nuna masa cewa kuma sun cancanci yabo zuwa gare shi da wannan abin da suka aikata. Bima akhbaruhu, sun cancanci a yabe su da labarin da suka bashi, kuma labari ne na ƙarya. Ya tambaye su akan annabci da sauran abubuwa, amma suka ɓoye suka faɗi wani abu daban, kuma suke son a yabe su da wannan labarin da suka faɗa. Wa farihu bima atau, suka yi farin ciki da abin da suka aikata, min kitmanihim, na ɓoye gaskiyar da suka yi. Yace akan su ayar ta sauka. Yace sun maqara Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya karanta wa'annan ayoyin, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab, har zuwa faɗin Allah la yahsabanna alladhina yafrahuna bima atau. To kaga ayar ta sauka ne tana magana akan munafikai da Yahudawa, domin ƙididdiguwar asbabun nuzul wannan ba matsala ba ne, ana iya samun aya ɗaya sabubban sauka da yawa su taru a kanta, ya zama aya ce guda ɗaya amma ta samu asbabun nuzul da yawa, wanda wannan sananne ne. To Allah ta'ala ya ce la yahsabanna ko la tahsabanna, kada ku yi tsammani. Wannan la tahsabanna ɗin nan tana da kira'o'i da yawa a cikin Alkur'ani. Akwai wannan kira'a da malam ya karanta, la tahsabanna bi fathi sin, ana karantawa tare da yawa sinun din fataha. Akwai kuma kira'ar la tahsibanna bi kasri sin, tare da yawa sinun din kasra. Waɗanda suka karanta tare da yi wa sinun ɗin kasara akwai Nafi', akwai Ibn Kathir, akwai Abu Amrin, akwai Alkisa'i, akwai Abu Ja'far, akwai Yaqub. Duka sun karanta tare da yi wa sinun kasra. Sauran ƙurra su suka karanta da yi wa sinun ɗin fataha. Sannan bayan wannan akwai wata ƙira'a ta la yahsabanna da ya'un. Akwai wannan la tahsabanna ne, to tahsabanna da ta'un ita ce aka samu ƙira'a guda biyu. Akwai wasinun fataha la tahsabanna, akwai wasinun kasara la tahsibanna. To sannan kuma akwai ƙira'ar da ta zo tare da ya'un, la yahsabanna bil ya maimakon ta'un, wanda ita ma ƙira'a ce ta Nafi' da Ibn Kasir da Abu Amrin da Abu Ja'far. Wannan su hudun su suka karanta tare da ya'un, sauran ƙurra su kuma suka karanta da ta'un. Kenan ƙira'o'in guda uku ne: la tahsabanna, sannan la tahsibanna, sannan la yahsabanna, la yahsabanna alladhina yafrahuna. To akan qira'at ta'un, idan mun ɗauki qira'at ta'un da qira'ar ya'un dai babu wani iskali. La yahsabanna, su waɗanda suke yin suke suke wato suke buƙatar a yabe su da abin da ba su aikata ba, kada su yi tsammani, ganin babu wani iskali. Waɗanda suke farin ciki da abin da suka aikata kuma suke so a yabe su da abin da ba su aikata ba, kar su yi tsammanin kaza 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 zuwa ƙarshe. Amma idan an ɗauki ƙira'at ta'un aka ce la tahsabanna, to sai ya zama khitab ɗin ana fuskantar da shi ko dai zuwa ga manzon Allah ko kuma zuwa ga duk wanda ya inganta a fuskance shi da wannan khitab ɗin, wanda a ɗora shi zuwa ga umumi shi ya fi zama ashmal. Kina a ce la tahsabanna ayyuhal mukhatab, kada ka yi tsammani ya kai wanda ake magana da kai, allazina yafrahuna bima atau, wa'annan da suke yin farin ciki da abin da suka aikata, wanda suke farin ciki da abin da suka aikata, sun aikata shi da suna ganin wani abu ne na neman kusanci zuwa ga Allah, suke alfahari da wannan. Allazina a nan muhallinta al-irabi na larabci maf'ul ne awwal na fi'ilin tahsabanna, dan fi'ili ne da yake wa maf'ul bihi guda biyu nasaba. Maf'ul bihi na biyun ko dai mu ce mahzuf ne, za a kaddara shi kafin jumlar fala tahsabannahum da take gaba, sai zama ma'anansa la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw najina, sai mu kaddara najina shine maf'ul bihi na biyu. Kada ka yi tsammanin waɗanda suke farin ciki, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, wanda suke alfahari da abin da suka aikata, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, kuma suke so a yabe su da abin da ba su aikata ba, najina shine maf'ul bihi sani da za mu kaddara. Kar ka yi tsammanin wanda za su masu tsira ne, kar ka yi tsammanin za su tsira. To kuma sai aka yi gini akan wannan, aka ce fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, kada ka yi tsammanin su bi mafazatin min al'azab, Suna da wani rabo na tsira daga azaba, ko kuma suna wani guri na tsira daga azaba. Sannan kuma tana iya yiwa mu ce fala tahsabannahum, mu ce fala tahsabannahum ɗin nan jumla ce muakkada. Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, tana iya mu ce jumla ce muakkada na faɗin Allah ta'ala la tahsabanna. To akan wannan sai kasance bi mafazatin din shine zai zama maf'ul bihi Thani, amma sai dai li'irabin farko ya fi zama aqrab, ay la tahsabannahum najina, kada kai tsammanin su cewa masu tsira ne. Fala tahsabannahum bi mafazatin, kuma kar kai tsammanin cewa su suna wani guri na tsira. Faɗin sa fala tahsabannahum shi ma din yana da kira'o'i guda biyu, bal qira'a uku. Fala tahsabannahum ita ce qira'ar da malam ya karanta. To akwai kuma fala tahsibannahum tare da yi wasinun din kasra, kamar yadda muka karanta abin da muka faɗa a kalman baya. Ita ma wannan haka ne, kira'o'in akan ta kamar yadda muka faɗa a kira'an baya, abin nan a tahsabanna ta farko ce. Dan an ce wala tahsaba abin nan la tahsabanna alladhina yafrahuna, to akwai la yahsabanna alladhina yafrahuna, akwai la tahsibanna alladhina yafrahuna. To shi ma nan fala tahsabannahum, akwai fala tahsibannahum, akwai fala yahsabannan, fala yahsabannahum, akwai ita ma wannan kira'ar a nan. Ko kuma fala yahsu, fala yahsaban, fala yahsaban abin nan, fala yah abin nan, fala yahsibunnahum tare da yi wa ba'un din damma, fala yahsibunnahum. Yawa akwai wannan kira'ar, ita ce kira'a ta uku. Kina a nan ko dai ka karanta fala tahsibannahum, kira'a ce tabbatacciya, ko ka ce fala tahsabannahum, ita ma kira'a ce tabbatacciya, ko ka ce fala tahsibunna, bunna ba'un din da damma, fala tahsibunnahum. To karantawa da ya'un tare da yawa ba'un din damma kira'a ce ta Ibn Kasir da Abi Amrin da Yaqub. Su sun karanta a matsayin cewa khitab ne na jam'i, fala tahsibunnahum, kada ku yi tsammanin su, ay la yahsabuna anfusahum bi mafazatin min al'azab, ko fala yahsibunnahum, kada su su yi tsammanin kansu. Wannan nunun din ta taukidi ce. Fala yahsibunnahum, kada su su yi tsammanin cewa kansu, su kansu masu tsira ne, kada su yi tsammanin cewa za su tsira, kada su yi tsammanin cewa su za su tsira daga azaba. Allah ta'ala ya ce la tahsabanna allazina yafrahuna bima ataw, kada ku yi tsammanin waɗanda suke yin alfahari, suke farin ciki da abin da suka aikata, ay yafrahuna farha ashrin wa batrin, wanda suke yin farin ciki suke alfahari, alfahari irin na ashararanci da ɗagawa, wa minnatin ala Allah wa ala rasulillah, alfahari irin na yi wa Allah gori da manzan Allah gori, ai mun aikata kaza dan haka mu mun cancanci yabo ko mun cancanci kaza. Irin wanda suke aikin alkhairi ɗin nan kuma suna ganin suna burge kansu ko suna ganin sun cancanci yabo akan wannan. Waɗannan da suke alfahari, alfahari irin na ashararanci da girman kai da yi wa Allah gori bima atau, game da abin da suka aikata, ai bima atau min al'amali allati yataqarrabuna biha ila Allah ala za'mihim, game da abin da suka aikata na ayyuka waɗanda suke neman kusanci zuwa ga Allah da waɗannan ayyukan ariyawarsu. Kada ku yi tsammanin wannan abin da suke aikatawa wato abu ne da zai tseratar da su daga azaba. Wa yuhibbuna an yuhmadu ala ma bima lam yaf'alu, kuma suke so a yaba musu, a yabe su game da abin da ba su aikata ba, bayan suna alfahari da abin da suka aikata, alfahari kuma irin na girman kai da ɗagawa da yi wa Allah gori. Sannan kuma wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, kuma suke son a yabe su da abin da ba su aikata ba. Laifi biyu a lokaci guda. Idan suka aikata aiki to sukan yi alfahari da aikin, sukan yi farin ciki da aikin, sukan yi ɗagawa su nuna cewa sun yi aikin kirki, su yi wa Allah gori akan wannan. Har ma in Allah bai yi musu wani abu da suke so ba, su ga cewa ya Allah zai musu haka, suna bauta masa suna kaza, amma kuma dan me bai biya musu bukatan su kaza ba. Irin masu yi wa Allah gori akan aikin su. Sannan laifinsu na biyu, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, kuma suna son a yabe su game da abin da ba su aikata ba. Abin da suka aikata din za su yi alfahari da shi.
Sannan abin da ba su aikata ba kuma sai su buƙaci a yabe su akan abin da ba su aikata ba. Ay yuhibbuna anna an-nasa yahmidunahum ala shay'in lam yaf'aluhu, su riƙa buƙatar mutane su yabe su akan abin da ba su aikata shi ba. Misali, mutum ya bayyana a gaban mutane a matsayin shi mutumin kirki ne, a baɗini shi ba mutumin kirki ba ne, amma in ya zo gaban mutane zai bayyana da sifa ta kirki, zai bayyana a zahiri a matsayin mutumin kirki, kalamansa na kirki. In ma ya ka ɗan yi wani abu na kuskure ya gyara, ya tare kai ya gyara, ya aka yi kamar ka kana haka kana haka, ya aka yi kai kamar ka amma kuma kana aikata kaza. A matsayin dai shi mai takawa ne, dan kuskure ko yaya baya son a gan shi daga gare shi. Amma wannan yana yin haka ne idan yana gaban mutane. Amma idan ya killace ba kowa tare da shi, to zai aikata abin da ya ga dama ne, ba ruwansa da shari'a, ba ruwansa da dokar shari'a. In yana tare da iyalinsa, ba ruwan shi da kiyaye dokar shari'a. In yana gurin da ba a san shi ba, ba ruwan shi da bin dokar shari'a. Amma idan yana gaban mutane inda aka san shi, to nan ne zai bayyana da sifa mai kyau. Me yasa yake yin wannan? Dan a yabe shi, dan a yabe shi da sifar da ba tashi bace, a yabe shi da aikin da ba nashi ba ne, ya are shi ne kawai dan ya sama wa kansa yabo. Mutane suna yin irin wannan. In ya killace shi kadai, ba za ka same shi da wasu ayyuka na kirki ba. Amma in yana gaban mutane ne zai bayyana a matsayin shi mutumin kirki ne, ko da ko a killace shi ba mutumin kirki ba ne. To masu yin irin wannan kawai suna yin haka ne don su samu yabo a wajen mutane. Wani ko neman aure yake yi a wajen, yana neman auren diyar wani malami ko wani ustazi, sai ka ga ya dan tara gemu, saurayi irin wannan, ya dan bar gemu, ya dan dangale wando, kuma yana dan aswaki. Yawa, kwana biyu ya dan zagayo ta gaban malam ya yi gaisuwa ya wuce. Yawa, ya bayyana dai a sifa ta kamala, saboda ya je neman aure a ce ai wannan Ahlus sunna ne, a ɗauka a bashi. To kaga wannan sifa da ya bayyana da ta, kaga ba tashi bace, kawai ya bayyana da wannan sifar ne don ya samu yabo kuma ya samu abin da yake buƙata na aure. To wannan aiki ne na Ahlul kitabi, suka ɓoye sifar manzan Allah lokacin da ya tambaye su, suka ɓoye sifar manzan Allah, suka ƙi bayyanawa, suka ƙi bayyana wa manzan Allah abin da yake cikin Attaura na sifofinsa, suka ɓoye. Amma da suka fito sai suke cewa ai mu mun samu rinjaye akan manzan Allah a lokacin da muka ce ba shi ne wanda Annabi Isa ya bushara da shi ba, ba shi ba ne, muka ɓoye masa. Ce to kaga wannan ai hanyar da muka bi mun samu galaba akan manzon Allah. To sai su yi farin ciki da wannan aikin da suka aikata. Farihu bima atau, kaga sun yi farin ciki da abin da suka aikata. Sannan wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, kuma sai su buƙaci a yabe su game da abin da ba su aikata ba. Har ma neman suke a yaba su, ai mun baka labari da haka mun maka bayanin abin da ya zo a addinin mu, da haka ya kamata a yaba mana akan wannan. Alhali kuma labarin da suka bayar na ƙarya ne. Haka kuma munafikai su ma suna yin farin ciki da abin da suka aikata. Da zaran sun aikata wani aiki ko yaya, to za su zo su yi ta alfahari, za su zo su yi ta mu ne fa muke kaza, jihadin nan fa tare da mu ake yi, sallan nan fa tare da mu ake yi, ba ku fi mu ƙoƙari ba, yaƙin nan fa ba ku fi mu kaza ba. Duk wani abu da suka aikata sai sun nuna, yura'unan nas, haka suke, duk aikin su nunawa suke dan a gani. Wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa ambaton Allah sai kaɗan. Duk aikin su dan a gani ne, so suke a yabe su da abin da wato suna yin alfahari da abin da suka aikata. Sannan wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, kuma suna son a riƙa yaban su da abin da ba su aikata ba. Ita ma wannan sifa ce ta munafikai. Amma musulmin kirki idan har yayi farin ciki da ni'imar da Allah ya yi masa ta aiki da ya aikata, musulmi idan ya samu ya aikata aikin alkhairi, Allah ya masa gaman katar, ya yi masa muwafaka ya aikata wani aikin alkhairi, yakan ji farin ciki na gaman katar da Allah ya masa. To wannan farin cikin da zai ci ba babu wani damuwa akan wannan, saboda ya ji farin ciki ne Allah subhanahu wataala ya yi masa gamdakatar akan wani aikin alkhairi da ya aikata. Zai ji daɗi ya kalli waɗansu ga suna Allah bai musu gaman katar ba, suna ta aikata abubuwa na ɓanna, amma shi Allah ya ƙaunace shi, ya yi masa muwafaka ya aikata aikin alkhairi, to sai ya ji farin ciki. Kaga wannan ba farin ciki ba ne na alfahari, ba farin ciki ba ne na abin nan na yi wa Allah gori, farin ciki ne na godiya ga Allah. To wannan shi ba da matsala, ba za a zarge shi akan wannan farin cikin ba. Haka musulmin da ya ji yana son a yabe shi da aikin da bai aikata ba, ba dan riya ba, Abu ne bai aikata ba, amma kuma yana son a yabe shi da abin da bai aikata ba. To wannan sai ya zamo a ɗabi'ar ɗan adam ne, ma'ana ɗan adam yana da ɗabi'a, ba wai yayi haka ba ne dan riya, sai dan ɗabi'a ce ta ɗan adam ya je yana son a yabe shi ko da da abin da bai yi ba ne. Ma'ana a ɗabi'ar ɗan adam, ɗan adam baya son zargi. A ɗabi'ar ɗan adam abin da yake so shine yabo, a yabe shi da abin da ya aikata da abin da bai aikata ba, duk yana son a yabe shi akan wannan. Za ka samu ɗan adam yana son a yabe shi da abin da bai aikata ba, to ba zai shiga ƙarƙashin wannan ayar da ta yi maganar cewa yana da narkon azaba ba, ba zai shiga ƙarƙashin wannan ayar ba, matuƙar ba fitowa ya nuna ba. An gane? A zuciyarsa ne kawai jeje yana so ina ma ya zama abin yabo a wajen mutane, ko da bai yi abin yabon ba, yana son, yana jin yana son ina ma a yabe shi, ina ma ya zama abin so a wajen mutane, abin yabo a wajen mutane. Kowa yana son wannan, ba wanda yake son ya zama abin zargi, abin zagi a wajen mutane, kowa baya son wannan. Ko da ko bai aikata abin yabon ba, to yana son a yabe shi. To wannan ɗabi'a ce, to ba a zargin mutum akan abin da Allah ya ɗabi'antar da shi a kansa. Ce dan me kashi kana son yabo, dan me? Ba a zargin mutum akan wannan. Amma idan ya faɗa dan a yaba, to nan ne matsalar take. Idan ya aikata dan a yaba, to nan ne matsalar take. Amma kawai ya ji a ransa yana son yabo, ko da da abin da bai yi ba ne, wannan ba da matsala. Amma ya aikata abu dan a yaba masa, to a nan ne za a ce ya yi riya. Ko ya yi abu dan a ji a yaba, a nan ne za a ce ya yi riya. Annabawa har roƙon Allah suke yi ya samar musu da yabo a wajen mutanen duniya. Annabi Ibrahim yana cewa waje alli lisana sidiqin fil akhiri, ya Allah ka samar min harshe na yabo a yan baya, duk wanda zai zo ya zama yana yabo na da alkhairi, kada ya zama mai zargi na. Kuma haka ya kasance, Allah ya amsa addu'arsa. Duk wanda zai ambaci Annabi Ibrahim a yau, yabon shi zai yi. Musulmi ne, ba Yahude ne, Kirista ne, in dai zai ambaci Annabi Ibrahim zo zai faɗi yabo a kansa ne. To wannan roƙawa yayi Allah ya samar masa da wannan. To wannan ba matsala ba ne dan kashi kana son irin wannan. Kenan sai mu fahimci cewa waɗanda za su shiga ƙarƙashin wannan ayar da wannan narko ɗin sunfin mutane ne guda biyu. Na farko Ahlul kitabi, waɗanda suke yin alfahari da abin da suka aikata na ɓoye sifar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙin yin imani da abin da Allah subhanahu wataala ya bayyana a cikin littattafansu na sifofin manzan Allah, suka ɓoye kuma suke yin farin ciki da wannan. Sannan kuma suke so a yabe su da abin da ba su aikata ba. A lokacin da suke bayyana a gaban mutane suna ganin to ai ya kamata a yaba mana, domin mu wannan manzon ba shine manzon da Annabi Isa ya mana bushara da shi ba. Amma inda a ce manzon da Annabi Isa ya yi bushara da shi ne, ai da mun yi imani da shi. Sai suke so kuma a yabe su akan wannan. Sun ɓoye sifar manzon Allah, sun nuna cewa ba shi ne manzon da Annabi Isa ya bushara da shi ba, inda shi ne da sun bi shi. Kenan su masu neman gaskiya ne a koyaushe, masu neman daidai ne, amma a iya saninsu wannan ba shi ba ne, inda shi ne da mun bi shi, to ya kamata a yabe mu akan wannan. Kaga sai suke so a yabe su akan abin da ba su aikata ba. To wannan da su Allah yake a karo na farko. Wannan su ne sinfi na farko. Sinfi na biyu su ne munafikai, kamar da waɗancan hadisai na Bukhari da muka karanta suka bayyana a asbabun nuzul. Sinfi na biyu su ne munafikai. Munafikai su ma suna farin ciki, suna alfahari da abin da suka aikata. Duk aiki munafiki yayi to yana yin shi ne dan gori, dan alfahari, dan riya, dan nuna cewa yayi, saboda haka shi ma a yi masa. Sannan kuma suna cewa mun musulunta a gaban manzon Allah, mun musulunta a gaban sahabban manzon Allah, alhali kuma su akasin haka suke. Da baki sun musulunta, amma a zuciya su ba musulmi ba ne. Haka da baki suke zuwa su ce ai mu musulmi ne, mu mun musulunta gaban manzon Allah, mun musulunta a gaban sahabban manzon Allah, kuma suna son a yabe su akan wannan. Haka suna son a yabe su akan sun musulunta, suna son a yabe su akan ba su fita yaƙi ba ne saboda uzuri, ba su fita yaƙi ba ne saboda uzuri. To wannan uzurin nasu ya samar musu da ladan niyya, da haka su ma sun yi tarayya da waɗanda suka fita yaƙi a wajen lada a matsayinsu na musulmi wanda suka musulunta a gaban manzon Allah da sahabbai, alhali ƙarya ne, su ba musulmi ba ne, musuluncin su na baki ne, amma a zuciya su kafirai ne. Na ɗaya kenan.
Sannan kuma kin fita yaƙin da suka yi ba sun fita ba ne saboda uzuri da aka kaga ba wannan abin da suka yi ba abin yabo ba ne, bal ma abin zargi ne, amma kuma sai suke son a yabe su da abin da ba su aikata ba. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suke son a yabe su game da abin da ba su aikata ba na ikhlasi, abin da ba su aikata ba na soyayyar manzan Allah, abin da ba su aikata ba na biyayya ga manzan Allah, kuma suke so a yabe su da wannan. To wa'annan su suke shiga ƙarƙashin faɗin wannan wa'idin. To wa'annan Allah ya ce fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, kada kai tsammanin su bi mafaza. Al mafaza shine makanul fawz. Wasu sun ce masdar ne mimi, amma magana mafi ƙarfi wato abin nan ana nufin mafaza shine makanul fawz, gurin da in ka samu kanka a gurin zaka rabauta. To kada kai tsammanin su, ay la tahsabannahum bi makanin yafuzuna fihi, kada kai tsammanin su cewa su suna wani guri ne da za su rabauta a wannan gurin. Wa yanjuna fihi min al'azab, kar kai tsammanin cewa suna wani guri ne wanda za su rabauta wa binnan wa yanjuna min al'azabi wa yanjuna bihi min al'azab, wanda kuma za su tsira da wannan gurin da suka samu kansu daga azaba. Ba haka abin yake ba. Kada kai tsammanin su cewa su suna wani guri wanda za su rabauta a wannan gurin, wanda za su tsira daga azabar Allah a wannan gurin. Gurin da suka samu kansu ba guri ba ne na tsira, ba wuri ba ne na rabauta, bal sun samu guri ne, sun samu kansu ne a gurin da za su dulmiya a cikin azaba. Shi yasa ya ce walahum azabun alim, kuma suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Sai zama wannan jumla ce isti'nafiyya, a yayin da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa su ba sa a wani guri na tsira daga azaba, da haka su ba masu tsira daga azaba ba ne, sai Allah ya akkada wannan da faɗin sa walahum azabun alim, kuma suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Alim a nan bi ma'ana mu'lim, azaba wacce take mai sanya raɗaɗi. Anan sai mu fahimci akwai tsoratarwa gaba da wanda yake yin alfahari da abin da ya aikata, alfahari irin na ɗagawa da nuna isa, alfahari irin na gori, alfahari irin na yaudara, kamar yadda munafikai da Ahlul kitabi suke yi. Wannan ana tsoratarwa game da duk wanda zai yi irin wannan, ya wani aikin alkhairi kuma ya zo yana alfahari da shi, yana cewa ai su ne da za ka samu waɗanda suke kan ɗariƙu na bid'a ana samun su da irin waɗannan matsalolin. Wanda suke kan ɗariƙu na bid'a, mutum ne zai zo ya ce shi aikin da yake yi wa Allah har ma ya biyo Allah bashi, in an je lahira Allah ne zai masa ciko, shi aikin da yake ya biya aljanna, Allah ne ma zai masa ciko. Wani ya ce shi har gidan uwa da gidan uba kowa sai ya sa su aljanna, mutum 70 nan, mutum 70 nan. Wani ya ce shi ya kai matakin da idan ya tofa yawo a cikin jahannama za ta koma toka saboda aikin da yake yi wa Allah. To su za ka samu suna alfahari da irin ayyukansu na alkhairi. Mutum ya riƙa da'awar ya kai wani mataki na waliyan takarda, har ya kai matsayi kaza, har ya kai matsayin ya samu sakamako kaza. Amma muminai Allah ce wa lazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, su ne waɗanda suke aikata abin da suke aikatawa na aikin kirki, amma zukatansu cike da tsoro, a tsorace Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Wannan sifa ce ta muminai. Amma ka yi aiki ka zo kana ta alfahari, kana ashararanci, kana nuna isa da shi, to wannan ba sifa bace ta muminan kirki. Ba laifi dan ka ji daɗi, Allah ya maka gaman katar ka yi aikin alkhairi, ka ji daɗi a ranka, ka ji farin ciki, wannan ba matsala ba ne. Amma alfahari irin na yaudara shine wanda ba a so. Sannan akwai tsoratarwa gaba da mutum ya ji yana son a yabe shi da abin da bai aikata ba, wanda wannan yana faruwa da yawa. Wanda zai fito a fili ma ya nuna cewa ya aikata kaza, ya aikata kaza, kuma alhali ƙarya yake. Ya zo gaban mutane yana ƙarya, ce ya yi sallah raka'a kaza, ya yi azumi guda kaza, ya yi sadaka da dukiya kaza, ya ciyar da miskini kaza, ya tarbiyanci marayi kaza. Ya zo yana faɗa kuma ƙarya yake. So yake a yabe shi akan wannan, ko so yake cimma gurinsa ƙarƙashin wannan, ko so yake a zaɓe shi in an tashi zaɓe don a zaɓe shi. Da haka zai yi ƙarya ya ce ya yi kaza, ya gina kaza, ya gina asibiti kaza, ya yi kaza, ya yi ta faɗar abubuwa da bai yi ba, wanda yake so a yabe shi da wannan don ya cimma wani guri na shi. Na wallafa littattafai kaza na raba, ni na ɗauki nauyin malamai kaza na tura su wuri kaza suka yi karatu. Ya zo ya ta faɗin ƙarerai da abin da ya kama da haka. To.
To kaga wannan so yake a yabe shi da abin da bai aikata ba, kuma ya zo ya faɗi ƙarerayi, ya faɗi abin da bai yi ba, ya yi ƙarya, ya faɗi abin da bai yi ba, kuma yake son a yabe shi akan abin da bai yi ba. Wannan babban laifi ne. Wani kuma zaka ga zai bayyana ne kawai da sifa ta mutumin kirki a gaban mutane, ba faɗa zai yi da baki ba, amma a aikace ne zai bayyana a matsayin mutumin kirki, suturan kirki, mu'amala, maganan kirki, maganganu masu kyau. Idan ya haɗu da mutane zai riƙa mu'amalantar su da mu'amala mai kyau a zahiri don a yabe shi da wannan, amma bisa ga haƙiƙa ba haka yake ba. Kawai akwai wani abu da yake nema ƙarƙashin wannan, ko yabo, ko yana neman aure yar wani cikinsu, ko yana neman aiki a ɗauke shi aiki, ko wani kaza, sai ya zo ya bayyana da sifan kirki, da sifa ta mutumin kirki, da sifa ta mutum mai amana, da sifa ta mutum mai kaza, alhali ba haka yake ba. Idan aka ɗauke shi aikin kuma shikenan sai ya ta yaudara. In an ɗauki yarinya an bashi, sai ya ta cutar da ita, saboda daman ba sifarsa ba ce, aro ta yayi don ya samu yabo da wannan, ya samu biyan bukatansa da wannan. To shi ma wannan ana tsoratar da masu yin irin wannan, to suna koyi da Yahudawa ne, suna koyi da munafikai ne, wanda wannan ita ce sifarsu. Ana ji masa tsoron abin da ya samu waɗancan shi ma ya same shi, Allah ya kare mu. Sannan ana nuna mana cewa duk wanda ya kasance wannan shine halinsa, to ba zai tsira daga azaba ba. Da Allah ya ce fala tahsabannahum bimafazatin min al'azab. Duk wanda ya kasance wannan shine halinsa, ya zo ya ta ƙarya da abin da bai yi ba, yana son a yabe shi da wannan, ko kuma ya bayyana a wata sifa ta mutumin kirki alhali ba shine asalin sifarsa ba, don ya yaudari mutane da wannan, to kada ya yi tsammanin cewa zai tsira daga azaba. Sannan a cikin wannan akwai tabbatar da azaba mai raɗaɗi ga duk wanda ya kasance wannan shine halinsa. Tunda mun san cewa aya ce da take magana akan Ahlul kitabi da suka ɓoye sifar manzon Allah kuma suke son a yabe su akan wannan. Aya ce da take magana akan munafikai da suke son a yabe su akan abin da ba su aikata ba. Wanda ya koyi da su akan wannan zai fuskanci azaba wacce take mai raɗaɗi, Allah ya kare mu. A taƙaice Allah ta'ala ya ce la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, kada ka yi tsammanin waɗanda suke yin alfahari da abin da suka aikata, wa yuhibbuna an yuhmadu, kuma suke son a yabe su, bima lam yaf'alu, da abin da ba su aikata ba, fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, kada ka yi tsammanin su suna wani guri na tsira daga azaba. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba wacce take mai radadi. Yace walillahi mulku samawati wal ard.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Yace walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Nan da ya ce walillahi, nan jar ne wa majrur wanda khabar ne muqaddam. Mulku shine mubtada muakhar. Kenan walillahi mulku samawati wal ard an gabatar da, an yi taqdim ma haqquhu ta'khir. Allah ta'ala ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir, wannan jumla ce istinafiya. Da ya ce walillahi mulku samawati wal ard, ma'anansa na Allah ne shi kadai mulkin samai da kasai. Ma'ana mulkin sammai, abin da suke cikin sammai, ayan ɗinsu da kuma sarrafa su duka na Allah ne. Shi yake mallakar su, nasa ne, kuma shi yake mallakar gudanar da su, da su kan kansu abin da suke cikin sammai da ƙasan, da kuma gudanar da sha'aninsu duka na Allah ne subhanahu wataala. Wannan sai ya zamo duk wani abu da yake cikin sammai da ƙasai to mallakar Allah ne, shi ya samar da su, kuma shi yake gudanar da su, kuma shi yake kulawa da su. Shi yasa Allah ya kalubalanci mushrikai da suke bautar wani Allah, ya ce qul, ka ce da su, ud'u alladhina za'amtum min dunillah la yamlikuna misqala zarratin fis samawati wala fil ardi wama lahum fihima min shirkin wama lahu minhum min zahir wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lah. Yace qul, ka ce da su, ud'u alladhina za'amtum, ku kirayi wa'annan da kuke riyawa cewa su ne allolinku, su za su cece ku, min dunillah, kuma bayan Allah. Zaka samu la yamlikuna misqala zarratin, ba sa mallakar ko daidai da ƙwayar zarra, mallaka ta cin gashin kai, fis samawati, a cikin sammai, wala fil ardi, ko a cikin ƙasai. Ma'ana ba sa mallakar komai, mallaka na cin gashin kai. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, kuma a cikin sammai da kasai din ba su da wani abu da suka yi tarayya da Allah a ciki.
Wa ma lahu minhum min zahir, kuma shi Allah baya da wani mataimaki daga cikin su da ya taimaka masa wajen halittar sammai ko kasai. Abin da ya rage shine ceto, ita ma ba ta amfani sai ga wanda Allah ya izini. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu.
Wala
Ceto ba ta amfani a gurinsa
indahu illa liman azina lahu.
Ya isa daga nan, iya inda nake so kenan. Ceto baya amfanarwa a gurin Allah sai ga wanda Allah ya yi wa izini. To nan da ya ce la yamlikuna misqala zarratin, abin da yake nufi ba sa mallakar ko daidai da ƙwayar zarra ala sabilil istiqlal, ta fuskar mallaka ta cin gashin kai. Sannan wa ma lahum fihi ma min shirkin, ai ala sabilil musharaka, ba su da wani abu da suka yi tarayya da Allah. Kana iya haɗa gwiwa da wani ku zama kun mallaki wani abu tare da shi. To cikin allolin da ake bauta ba wanda ya tarayya da Allah wajen mallakar wani abu a cikin sammai ko ƙasai. Wa ma lahu ay ma lillahi minhum ay min ha'ula'i al-aliha allati tad'unaha. Shi Allah ba ya da daga wa'annan allolin da kuke bauta min zahirin ay min ma'inin, Allah ba ya da wani mataimaki. Ma lahu min mu'in, Allah ba ya da wani mataimaki da ya taimake shi wajen halittar sammai da ƙasai din. Sannan wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu, ay la ahada yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ba wani da zai ceto a gurin Allah sai da izinin Allah. To kaga da wannan ayar Allah ya tattare komai. Shi yasa wannan ayar malamai suke cewa innaha qatta'at ala'iqal mushrikin alladhina ya'buduna al-asnam wal awthan. Duk wani abu da mushrikai za su rataye da shi ko za su neme shi daga wajen allolin da suke bauta, an riga an yanke shi da wannan ayar. Ba wani abu da za su samu daga ababen da suke bauta. Domin Allah ta'ala cewa yake wa'innan gumakan, ku bani labari, shin akwai wani abu da suke mallaka nasu na kansu a cikin sammai da kasai? Amsar shine babu. Akwai wani abu da suka yi tarayya da Allah a cikin sammai da kasai? Amsar shine babu. Akwai wani abu da suka taimaka wa Allah a kai wanda za su yi alfahari da wannan, ai da taimakonmu Allah ya halicci kaza ko yayi kaza? Amsar shine babu. Shin cetonsu zai iya yin amfani ba tare da izinin Allah ba? Amsar shine babu. Kaga an kore ta kowane ɓangare. Duk wani abu da zaka riƙa wanda ba Allah ba, to ba wani amfani da zai maka ta kowane ɓangare. Baya mallakar komai, baya tarayya da Allah a cikin wani abu, bai taimaka wa Allah ba wajen halittar wani abu, sannan baya iya yin wani abu dan kan kansa sai Allah ya masa izini. Idan Allah ya tashi karrama wasu bayansa a ranar gobe kiyama domin su yi ceto, to Allah zai ba su izini su yi ceto. Sannan waɗanda za su ceta ɗin ma sai wanda Allah ya ba wa izini. Wani tashi ka ceci wani da wani da wani. Duk wanda Allah zai yi izini a ceta sai wanda ya zama yana da tauhidi, sai wanda ya zama yana da tauhidi. Wala yashfa'una illa liman irtada. Allah wace masu ceto ba sa yin ceto sai ga wanda Allah ya yarda da shi. Ba wanda Allah yake yarda da shi kuma sai mutumin da ya mutu da tauhidi, baya shirka. Duk wanda ya mutu yana tare da shirka ko kafirci, to ba shi ba samun ceton masu ceto. Ashe wanda za su tashi su yi ceto a ranar gobe kiyama ba wai za su yi ceton ba ne bisa niyya da ra'ayin kansu, kuma su zaɓo wanda suka ga dama. Gida uwa mutum 70, gidan uba mutum 70, ya kalle ka ya ce to kai ma taho, a duniya ka min hidima ko ma taho. Ba haka ba ne, sai ga wanda Allah ya wa izini, wanda suke masu tauhidi. Don haka sammai da ƙasai da abin da yake cikinsu da mulkin da gudanar da su duka na Allah ne. Kalmar as-samawat ana nufin sammai guda bakwai. Kalmar al-ardu ɗima ɗin nan, al ɗin wannan listighraqil jinsi ce, ana nufin jinsin ƙasai guda bakwai ɗin gaba ɗaya, dan su ma ƙasai ɗin guda bakwai ne. To Allah ya ce gaba ɗayan su na Allah ne, mallakarsa ne, shi ya halicce su, shi yake kulawa da su, kuma shi yake sarrafa su. Ba wani wanda yake mallakar wani abu a cikin su. Wallahu ala kulli shay'in qadir, shi kuma Allah akan dukkanin komai mai kudura ne, mai cikakken iko ne. Idan aka ce al-qudra shine at-tamakkunu min al-fi'li bila ajaz, shine samun damar yin aikata abin da kai nufin aikatawa bila ajzin, ba tare da kasawa ba. At-tamakkunu min al-fi'li bila ajzin, mutum ya samu iko, damar aiwatar da wani abu ba tare da kasawa ba, wannan shi ake cewa kudura.
At-tamakkunu min al-fi'li bila ajiz ana kiransa kudura da Larabci. Amma at-tamakkunu min al-fi'li bila da'f, samun damar aiwatar da wani abu ba tare da rauni ba, wannan shi ake cewa kuwa, shi ake cewa ƙarfi. Duk Allah ta'ala ya kawo su kowanne da muƙabilinsa a cikin Alkur'ani. Ɓangaren abin da ya shafi ƙarfi da rauni, Allah ya ce Allahu allazi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa. Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni, min da'fin, thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa, sannan sai ya sanya daga bayan wannan raunin sai Allah ya sanya ƙarfi. Kaga abin da yake zama muƙabilin ƙarfi shine me? Shine rauni. Sannan sai ya ƙalubalanci wato abin nan kasawa, kudura da kasawa. Ya ce wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard, sai ce innahu kana aliman qadira. Ce wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard. Allah bai kasance wani abu yana buwayarsa ba a cikin sammai ko a ƙasai. Ga wani abu ya gagari Allah, ya buwayi Allah a cikin sammai ko ƙasai, babu. Mai yasa ba wani abu da yake buwayar Allah a cikin sammai ko ƙasai? Innahu, saboda shi Allah, kana ya kasance aliman, masani ne, qadira, kuma wanda yake da cikakkiyar kudura, kuduran da babu ajaz tare da ita. Ashe abin da yake zama muƙabilin kudura shine ajaz, kasawa. Faqabala al-qudra bil ajaz, sai Allah ya kalubalanci kudura bil ajzi. Kenan al-qudratu didduha al-ajzu wal quwwatu didduha ad-da'fu. Qudra kishiyanta shine al-ajzu, ƙarfi kuma kishiyansa shine ad-da'f. To Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Wannan amun ne fi kulli shay, wato kudurar Ubangiji kudura ce ga mammiya wacce ta game dukkanin komai. Ma'ana ba wani abin da yake samamme face Allah mai iko ne a kansa. Allah yana da ikon karar da shi. Ba wani abu da yake samamme face Allah yana da ikon karar da shi. Kuma babu abin da yake ba samamme ba face Allah yana da ikon samar da shi. Abin da yake samamme Allah yana da ikon ya canza shi daga halin da yake ciki zuwa wani hali. Allah zai iya canza wanda ya ga dama daga talauci zuwa arziki, yana da wannan kudura. Ya canza wanda ya ga dama daga arziki zuwa mai talauci, ko daga talauci zuwa arziki, ko daga mulki zuwa talaka, ko daga talaka zuwa mai mulki, ko daga mai lafiya zuwa mara lafiya, ko daga mara lafiya zuwa mai lafiya. Allah yana da ikon ya canza abin da duk ya ga dama daga yanda yake zuwa wani yanayi wanda ba wannan ba, ko kuma ya karar da shi gaba ɗaya, ko kuma abin da yake babu shi Allah yana da ikon samar da shi. Kenan Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Allah mai iko ne akan ayyukansa, yana aikata abin da ya ga dama, sannan kuma mai kudura ne akan zatin, wato akan zatinsa. Domin akwai masu istisna'i da ce Allah yana da kudura illa ala zatihi, Allah yana da kudura akan komai in ban da zatinsa, shi kaɗai ne baya da kudura a kansa. Wai suna nufin Allah baya da ikon ya karar da kansa ko ya kashe kansa misali. Kuna gane matsalar? Ma'ana yana da iko akan komai amma ban da zatinsa. To wannan maganar kuskure ne, wannan maganar kuskure ne, domin shi wannan wani abu ne da baya da alaka da kudura aslan, wani abu ne da ba su da alaka da kudura. Balantana a yi maganar kudura ko rashin kudura a kansa, domin abu ne mustahil. Duk abin da yake mustahil ne to baya da alaka da kudura. Shi yasa as-Safarini a cikin baitutukansa na aqida yake cewa lahul hayatu wal kalamu wal basaru sam'un iradatun wa ilmun waqtadar bi qudratin ta'allaqat bi mumkini kaza iradatun fa'i wastabini. Yake cewa wai lahul hayatu, Allah shi yake da rayuwa, ma'ana Allah rayayye ne. Wal kalamu da magana, Allah yana magana, wal basaru yana gani, sam'un da ji, iradatun da irada nufi, wa ilmun da ilimi, waqtadara sannan kuma ya zama yana da kudura, bi qudratin da wata irin kudurar da wato ta'allaqat bi mumkinin, nan ne muhallu shahid. Allah yana da kudurar da take da alaka da abin da yake mai yiwuwa. Ku gane wannan? Yana da kudura, ya ce waqtadara bi qudratin ta'allaqat bi mumkini. Allah subhanahu wataala yana da kudurar da take da alaka da abin da yake mai yiwuwa ne, amma abin da yake mustahil wannan ba a ma kawo shi a maganan kudura, domin abu ne mustahil.
Dan haka dai yana daga cikin babi na ladabi idan mun tashi mu ce inna Allah ala kulli shay'in qadir ba tare da istisna'i ba. In mun faɗi wannan sai mu yi shiru, kar mu tsaya mu ce banda kaza, banda kaza, banda kaza, domin ayoyin da suka zo, ayoyin sun zo gamammun ayoyi, ayoyin sun zo a matsayin ayoyi amma. Karka ce inna Allah la yaqdiru ala shay'in mustahil, ko da haka kar ka faɗa. Karka ce inna Allah la yaqdiru ala shay'in mustahili, ko da wannan kar ka faɗa, domin shi ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. To kai ma in ka tashi ka faɗi wannan kai shiru. Karka ce inna Allah ala kulli shay'in qadir ko inna Allah la yaqdiru ala shay'il mustahil, wannan rashin ladabi ne, domin al mustahil asalan la yata'allaqu bihi al fi'l. Abinda duk yake mustahil ne to aiki baya alakantuwa da shi. Misali, da motsi da natsuwa za su iya haɗuwa a lokaci guda? A ce abu guda a lokaci guda yana motsi kuma baya motsi, yana yiwa? Tambayar ku nake yi, yana yiwa? Bai yiwa. A ce yana motsi baya motsi, bai yiwa, domin idan ya motsa to ya nuna ba a natsa yake ba kenan. Idan ya natsu kuma ya nuna baya motsi. Bai wasu haɗu duka biyu, lokaci guda yana motsi kuma lokaci a lokacin kuma baya motsi, domin motsinsa yana kore rashin motsinsa, rashin motsinsa kuma yana kore motsinsa. Da haka biyun ba sa haɗuwa. To bai yiwuwa ka haɗa su duka biyu, bai yiwuwa ka haɗa su. Da zaran ya motsa to shi kenan ba a natsa yake ba, da zaran ya natsu to kuma baya motsi. To mustahil ne ka ce ka haɗa abubuwan guda. To duk abin da yake mustahil ne to a nan baya da alaƙa da fi'ili, baya da alaƙa da aiki, aiki baya alaƙantuwa da shi. Balantana a zo a yi maganan zai iya ko ba zai iya ba. Da haka sai mutane su kiyaye. To a nan abin da muke fahimta, mulkin sammai da ƙasai gaba ɗayansu ya keɓanta ne ga Allah shi kaɗai. Dalilin da ya sa muka gano haka, an yi taqdimu ma haqquhu ta'khir, an gabatar da abin da haƙƙinsa a jinkirtar da shi ne, an gabatar da abin da haƙƙinsa a jinkirtar da shi. Don cewa aka yi lillahi mulku samawati, maimakon a ce mulku samawati wal ardi lillah, amma sai aka ce lillahi mulku samawati wal. To wannan taqdim din da ta'khir yana fa'idantar da hasr, yana fa'idantar da iyakance abu ga Allah shi kaɗai. Sannan abu na biyu, ana nuna mana cewa al-mulkul mutlaq lillahi wahdahu, sakakken mulki, mutlaƙin mulki na Allah ne shi kaɗai. Me yasa? Saboda ya gabatar da mubtada akan khabar, ya ce walillahi mulku samawati wal ard. Kayyade wadda muka yi, muka ce mulki wanda yake sakakke na Allah ne, mun faɗi haka dan mu kore maka wahamin tunanin cewa to ai akwai wanda suke mallakar wasu abubuwa, wanda har Allah ma ta'ala ya tabbatar musu da wannan, ya ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum aw ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum. Gashi Allah ya ce kun mallaki abin nan, abin da hannayenku na dama suka mallaka, ko kuma abin da kuka mallaki makullansa. Kenan Allah ya nuna mutum yana iya mallakar wani abu ya zama mallakarsa. Sai a ce eh, amma wannan mulkun ne, wato wannan wani mulki ne wanda yake muqayyad. Al-mulku al-mudaf ila al-makhluq mulkun muqayyadun laysa mulkan mutlaqan. Duk wani mulki ko mallakar wani abu da aka raba shi zuwa ga wani halitta, to mulki ne kayyadadde, ba mulki ba ne wanda yake sake. Dalilin da yake nuna wannan, shi wanda yake mallakar wannan abin da aka ce nasa ne, mallakarsa ne, inda zai so ya sarrafa shi ba yadda shari'a ta ce ba, za a yadda? Ba za a yadda ba. A ce kai mutum ne mai miliyoyin kuɗi, ka mallaki miliyoyin kuɗi, kowa zai ce wannan kuɗin mallakar waye? Mallakar ka ne, naka ne, kowa yadda mallakar ka ne. Amma idan ka so ka ciri jika 5 ka sayo kwalbar wuski, ya halatta? Bai halatta ba. Ka da wannan damar, shari'a ta hana ka. In ko kai, za a yi maka azaba akan wannan. Ashe baka da cikakken mulki akan dukiyar, baka da cikakken mulki akan ta. Ba abin da kake so za ka yi da ita ba, sai abin da shari'a ta ƙayyade maka. Da ka an ce ga abin da ake so ka yi da dukiyar, ka fidda mata zakka, ka yi kaza da ita, ka yi sadaka, ka yi kaza, ka yi kaza, kuma kada ka yi kaza da ita, kada ka yi kaza da ita, kada ka yi kaza da ita. Wannan ya nuna ba taka bace.
Wanda ya nuna ba taka bace wadda kake mallakar ta mulki mutlaq, mulkin ka game da ita mulki ne muqayyad. Amma shi Allah subhanahu wataala abin da ya mallaka, duk abin da ya mallaka, to mulkin sa mulki ne mutlaq. Sannan a ciki akwai ishara zuwa ga cewa baya halatta mutum ya sarrafa dukiyarsa sai ta hanyar da shari'a ta yi izini, domin kasancewar sammai da ƙasai mallakar Allah ne. To wanda yana nuna cewa tasarrufinmu a cikin abin da yake cikin sammai da ƙasai tasarrufi ne na wanda aka wakilta, kamar kai zaman wakili ne. Dukiyar da Allah ya baka wadda taka ce, amma matsayin wakili kake, an ƙayyade maka abubuwan da za ka yi da ita, a matsayin wakili kake. Alal misali, idan ka wakilta mutum ya saida maka gidanka, gidana da yake ya mai ina son ka saida shi, sai ya ɗauko 'yan haya ya sa a ciki, ya yi daidai? Bai daidai ba, ya yi kuskure. Don kai da kake mallakar abin, damar da ka bashi shine na ya sayar da gidan, ba ya sa shi haya ba. To idan ya bayar da shi haya, ya yi kuskure, ya saba wa wakilcin da ka bashi. To haka dukiyar da Allah ya baka, ko mulkin da Allah ya baka, ko ilimin da Allah ya baka da sauran abubuwa na ni'ima, to wakilci kake yi. Shi yasa aka kayyade abin da zaka yi, kuma dole abin nan da aka ce ka yi shi zaka yi. In ka saba, to za a hukunta ka. Kamar yadda wanda ya baka wakilci na kai masa kaza da dukiyarsa, sai kai wani abu daban, zai hukunta ka. To haka shi ma Allah zai hukunta ka idan kai wani abu daban da abin da shari'a ta saka da dukiyarka ko mulkinka ko iliminka ko ƙarfinka ko duk wata ni'ima da Allah ya baka. Kenan mulki ne wanda yake kayyadadde. Sannan muna fahimtar cewa duk abin da yake abu ne wanda yake amulil khalqi, Allah ya halicce shi gaba ɗaya domin halitta, to baya zama mallakar wani mutum shi kaɗai. Misali, abubuwan da Allah yake fitarwa da abubuwan da Allah ya halitta a wannan duniyar, abubuwa ne wanda suke mallakar kowa da kowa. Za ka mallake shi ne ta hanyar da shari'a ta yadda. Wanda ya riga zuwa ga abun, to shi ne zai zama nashi. Misali, gonaki da ake da su a daji, mutum zai je ya sare itace, ya fitar da gandun daji, ce wannan gonarsa ce. Ba wanda zai zo ya ce masa gonar ba taka bace ba, in dai ba wanda ya riga shi ba. Abinda ake kira ihya'ul mawat, mun san wannan a karatun fiqihu. Gonaki da ake nomawa a ƙauye, zaka samu kakanninmu da suka zo sun iske dajin ba kowa, ma'ana ba na kowa ba ne, to na waye? Na Allah ne. Da haka sai suka mallaka, suka sare itace, suka sare kaya, suka fara noma. A yanzu wannan gonakin sun zama nasu, saboda su suka fara zuwa gurin, suka mallaki gonakin, suka raya su. Mu kuma da muka taso sai muka gada a wajensu. To wannan gonan mu ce ta gado, wannan gidanmu ne na gado, wannan karan mu ne na gado. To asalin wannan abin na Allah ne, wanda yake mallakar su shine wanda ya riga isa zuwa gare shi. Kai ba za ka zo ka ce a'a, ni na fi ka cancanta da wannan, kai mutum ne, ni mutum ne. Da haka ba za ka zo ka ce a'a, ni wannan gonar, eh, duk da ka riga ne, amma ni na fi ka cancanta dan ni fari ne kai baki ne, ko dan ni kaza ne. A duk ba wannan, da ni da kai duka ɗaya ne. Abu ne da Allah ya halitta na kowa da kowa, ba wanda yake da fifiko akan wani game da wannan abin sai wanda ya riga zuwa gare shi. Muna fahimtar wannan ana. Sannan muna fahimtar gamewar ƙuduran Ubangiji da ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir, ma'ana ƙuduran Allah ta game komai da komai. Idan ka karanta wannan ayar, to sai ka taɓaka ta akan waɗanda suke ƙoƙarin su rusa shari'a ta hanyar sanya abubuwa na shakka a cikin zukatan mutane. Da zaran sun zo da irin waɗannan hujjoji nasu na soki burutsu, suna so su sa ma mutane shakka, to yi amfani da wannan ayar akan wannan hujjoji nasu don ka rusa wannan hujja tasu. Irin masu cewa ta yaya zai yiwu Allah ya tashi mutane bayan mutuwa, ta yaya mutum ya rididdige ya zamo ƙasa, ya zamo turɓaya, sannan a ce Allah ya sake halittar shi, ya sake maimaita halittarsa? Sai su ce wannan wani abu ne da ba zai yiwu ba. To idan ka tashi ba su amsa, me za ka ce musu? Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Yadda ya samar da su daga babu, zai iya maimaita halittarsu. Amsa ce mai sauƙi. To duk wanda ya imani da wannan, ya yi imani cewa Allah mai iko ne akan dukkanin komai, to.
Zai kore duk wani abin da ake kiransa al-ya'su daga zuciyarsa. Ba zai zama mai fidda rai daga Allah ba, ba zai zama mai fidda rai daga wajen Allah ba. Duk wanda ya imani da inna Allah ala kulli shay'in qadir, to ba za ka samu yana da fidda rai, yana fidda tsammani daga duk wani abu da yake buƙata a wajen Allah ba. Ba zai fidda rai ba, domin ya yi imani inna Allah ala kulli shay'in qadir. A kaddara wani rashin lafiya ne yake damunsa, ya je likita aka auna, aka ce ai wannan rashin lafiyar naka ya zo matakin ƙarshe, ba maganin magani, yanzu ka je kawai an baka wata 3 za ka mutu. In ya yi imani da inna Allah ala kulli shay'in qadir, ba zai yadda zai mutu ba nan da wata 3, ba zai yadda da haka ba. Cewa zai zan mutu ne in kwana na sun kare, ta'iwa ba zan kai wata 3 ba, ta'iwa ma zan wuce wata 3, ba zai yadda ba. An gama bincike, an gama, an ce kansa ce ta kai matakin ƙarshe, ko an ce ciwon kaza ne, yanzu an baka kawai wata 3, ka je kai ta salati kana haukala. Kaga in wanda bai yi imani da inna Allah ala kulli shay'in qadir ba ne, to sai ma ya mutu tun wata 3 musiba. Amma in yayi imani da wannan, hankalinsa ko tashi ba zai yi ba, dan ya san cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkanin komai, zai iya cire wannan cutar nan take, yana da wannan ikon. In Allah ya bar cutar a jikinsa, to ya san Allah ya bar cutar ne a jikinsa don hakan ya zane masa alkhairi, don Allah ya tara masa lada. A hadisi manzo Allah yana cewa la yusibul mu'mina min hammin wala ghammin wala adhan hatta shaukati abin nan yushakuha illa kaffara Allah biha ko bihi min dhunubihi. Ba wani abin da zai samu mumini na damuwa ko bakin ciki ko wani abu da zai cutar da shi, hatta kaya da zai taka, face sai Allah ya kankare masa wani abu na zunubinsa. In Allah ya bar cutar a jikinsa, to ya san cewa yin hakan akwai hikima, yin hakan zai zamo dalilin kankaran zunubansa ne. In Allah kuma ya ga dama zai iya cire cutar. Wata daccizuwa da ake ba da labari can ƙasan Turawa, irin musulmin da suke rayuwa a ƙasan Turawa, aka ce kansa ta cinye ta ko'ina, don haka ba wurin magani, likitoci kawai suka ce an ba ta wata 3 za ta mutu. To shine ta yi shawara da ɗiyan, to don Allah tun da haka ne, tunda suna da arziki suna da komai, su ɗauke ta su kai ta ƙasar Makka, ta je ta zauna a can, in ya so ta mutu a Ka'aba ya fi mata. Suka ɗauke ta suka kai ta, suna da kuɗi, duk abin da take so ana aika mata, masu kula da ita da komai. Ta je Ka'aba tana shan ruwan Zamzam, tana addu'a, tana salati, tana kaza. Wata 3 suka wuce suna jin labarin a ce ta mutu. Tsohuwa shiru. Suka buga, ya ne tsohuwan nan bata sheƙa ba, aka ce bata tahi ba. Ya ne ta zarce wata 4, wata 5, wata 6, a'a. Aiko sai aka je aka ɗauko ta, aka dawo da ita wajen likitoci, ana aunawa sai aka samu ba wata cuta ko guda jikinta, cuta ko guda, ta dawo lafiya kalau. Allah ya warkar da wannan cutar. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Sannan muna fahimtar cewa duk abin da Allah subhanahu wataala ya ba mu labari game da shi, ko kuma ya ba mu labari akan kansa na al'amuran gaibi, in mun yi imani da inna Allah ala kulli shay'in qadir, ba za mu yi shakka ba. Duk abin da Allah ya ba mu labari cewa zai faru a cikin kabari, da azaba da za ta faru a ranar alkiyama, da abubuwan da ya ba mu labari akan kansa cewa yana saukowa a sulusun dare na ƙarshe, ya sauko ya dawo sama ta duniya a sulusun dare na ƙarshe, ba za ka ce yaya hakan zai faru ba. Allah zai baro al'arshin ne ya dawo, ko kuma a rabuwa biyu zai yi, ko kuma ai kuma daren Amurka daban, daren Niger daban, daren China daban. To a lokaci guda ko wannan tunanin ba zai zo maka ba. Me maganin wannan? Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Shikenan kawai. Inna Allah ala kulli shay'in qadir ta yi maka maganin duk wa'annan matsalolin, duk wa'annan shakkokin. Inna Allah ala kulli shay'in qadir ta yi maka maganin su. Dan ka san manzo Allah ba zai faɗi abin da ya ci karo, zai ci karo da abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa ba. Tunaninka kuma ba zai, bai kamata tunaninka ba ya ci karo da abin da manzon Allah ya faɗa game da Allah a cikin hadisai mutawatirai ba. In dai manzon Allah ya faɗi cewa Allah yana saukowa, to kada tunaninka ya ci karo da wannan. In manzon Allah ya faɗi cewa Akwai azaba a cikin kabari, Munkar da Nakir za su zo su tashe ka su yi maka tambayoyi. To bai kamata hankalinka ya ci karo da wannan ba, saboda imaninka da inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ta'ala ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. A taƙaice Allah ya ce inna wato walillahi ma fi samawati mulku samawati wal ard, kuma mulkin sammai da kasai gaba ɗaya na Allah ne. Allahu ala kulli shay'in qadir, Allah kuma mai iko ne akan dukkanin komai. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. A sati mai zuwa insha Allah babu karatu, za mu tayi wajen daura da ake yi Dogon Dutse insha Allah. Daga za ta kai mu har Asabar.